Wannan link ɗin namu da muka turo, ka shiga, in ka shiga cikin bidiyon za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa ke. To idan ya playing zai fara tafiya, zai fara tafiya, to za ga an nuno maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baƙi, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma
Barkanku da kasancewa da mu, danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukan mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Kafin mu fara karatu akwai sanarwa guda ɗaya ta muhadara da aka shirya ta sati guda. A wannan masallaci mai albarka, insha Allah gobe ranar Alhamis in Allah ya kai mu, yana ɗaya daga cikin masallatan da aka tsara za a gabatar da wannan muhadara. Ita ce muhadara ta huɗu, wanda an gabatar da muhadara guda uku a sauran masallatai da suka gabata. To insha Allah in Allah ya kai mu gobe, wannan masallaci yana ɗaya daga cikin masallatan da aka tsara za a gabatar da muhadara ta huɗu, wanda aka sanya mata makon matasa. Kuma wannan muhadara takenta shine a malamai da ɗaliban ilimi gudunmawar da ya kamata ko kuma wasu sifofi da ya kamata su sifantu da su. Malami mai gabatarwa shine Malam Abdulkadir Balarabe, Malam Abdulkadir Balarabe, wanda zai zo daga unguwar Goron Dutse Baƙin Ruwa. Insha Allah zai zo ya gabatar tsakanin Magrib zuwa Isha in Allah ya kai mu. Da haka ake gayyatar mutane musamman matasa. Dama wannan muhadara an kira ta da makon matasa. To da yana da kyau a halarci wannan muhadara saboda fa'idodin da suke ciki, wanda an tsara ta kusan sati guda ana gabatar da ita. Gobe shine rana ta huɗu da kuma guda biyun da za a ƙarasa a sauran masallatai. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon halatta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da za a karanta a cikin wannan muhadara. To wannan shine sanarwa insha Allah in Allah ya kai mu gobe magrib zuwa isha. Na'am. A cikin karatun da muke yi na Sharhu Jawami'ul Akhbar, idan ba a manta ba muna nan har yanzu cikin karatunmu, wanda wannan shine darasinmu na 56 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma muna cikin wannan hadisin da yake mana magana akan wasu ɗabi'u wanda suke guda 10, wanda suke guda 10 da aka ɗabi'antar da ɗan adam a kansu. Kusan mun karanta wasu daga ciki idan ba a manta ba. Mun tsaya akan ɗabi'a wacce take wa ghaslul barajim kenan, wanke wani lungu da wani saƙo da yake a jikin ɗan adam ko wani joint da yake a jikin ɗan adam. Wannan yana daga cikin fitirori guda 10 da aka faɗa a cikin wannan hadisi, duba da ayar da Allah yake cewa fitratan lahi allati fataran nasu alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakin aktharan nasi la ya'lamun. Fitrar da za mu tashi akan ta a yau shine wa natfil ibti. Wa natfil ibti huwa min kisalil fitra wa huwa min kamali hadha ad-dini wal ibtu ma'rufun wa sha'ru allazi yanbitu fil ibti baqa'uhu yudayiqu al-insan wa yu'zihi wa yakunu sababan li ijtima'il wasaki war ra'ihati al-kariha al-mu'ziya. فجاء الإسلام بالدعوة إلى نتف الإبت Fayanfitu, ma'ana fayantabitu, fayantifu, wa aidan yuta'ahadu kama marra kula 40, yata'ahadu ibtahu fayzila ma fihi min sha'rin nazafata badnihi wa naqaihi wa bu'dan 'anil rawa'ihil kariha allati tabqa ma al-insani bisababi hadha ash-sha'ri, fa hadha min jamali hadha ad-dini wa mimma fatara Allahu ibadahu alayhi. Fitara ta gaba shine natful ibdi, ma'ana tsige ko aske gashin hamata. Shi ma wanda yana daga cikin fitira ta musulunci, mutum ya dinga tsaftace wannan hamata tasa, domin yana daga cikin baraji, wajen da suke joint ne, wajen da yake matattara ce, abin da yake tattara datti. To da haka sai musulunci ya ce nan ma ka dinga aske shi, ka dinga bibiyarsa da wanke shi da askewa lokaci bayan lokaci, kamar yadda muka gabatar a baya, mafi karanci shine kwana 7, ma'ana sati guda. Idan mafi yawanci kuma sai ya zama to kwana 40, kada ya wuce kwana 40 ba a wannan ba. Wannan al'amari na aske gashin hammata shi ma yana daga cikin ɗabi'u wanda suke na fitira, kuma yana daga cikin kamala ta wannan addini na musulunci. Kamar yadda aka sani, ita wannan hammata ɗin sananniya ce, kuma gashin da yake fitowa a gefen wannan, idan mutum ya bar shi a tare da shi, zai ƙuntata ga wannan ɗan adam ɗin, sannan zai cutar da wannan ɗan adam ɗin da yake barinsa baya kau da shi, baya aske shi. Kuma wannan ya zamto dalili ne, ko kuma waje ne, ita wannan waje da ake magana waje ne da yake tattara datti da kuma warra'ihatul kariha, wani yanayi da yake fita mara daɗi, wari wanda yake mara daɗi yakan iya fita ta wannan ɓangare, musamman idan ba a kula da ita, wanda yakan iya cutarwa. Ra'ihatul karihatul muziya, wari, yanayi wanda yake mara daɗi mai cutarwa. Saboda haka sai musulunci ya zo da kira zuwa ga a tsaftace wannan hammata, a dinga askewa, a cire wannan gashi, aske shi lokaci bayan lokaci. Sannan kuma mutum ya dinga bibiyar yin aikin hakan, ma'ana bibiyar wannan aski ɗin kenan, musamman kada ya bari kwana 40 ya wuce a tare da shi bai yi wannan ba. Sannan kuma ya dinga lura da kawar da dukkan wani gashi da yake jikin wannan hamata tasa, musamman a waɗancan kwanaki da aka faɗa, domin barin wannan gashi ɗin da rashin aske shi da nisantar yin aske wannan gashi ɗin, to yakan iya kaiwa ga a samu yanayi wani wari wanda yake mara daɗi yakan fita a tare da mutum, har ya zamto idan mutum ya bar wannan gashin, dalili ne da yake kaiwa ga ya canja masa yanayi. Sai musulunci ya ce to ka dinga kula da shi, askewa lokaci bayan lokaci. Dama haka ya kamata shi musulmi, bai kamata a ce yana barin jikinsa cikin tsafta ba. Wani in ya wuce ta kusa da kai ba za ka so ka sake haɗuwa da shi ba, saboda wari da yanayi mara daɗi da yake fita a tare da shi. To ya kamata a ce musulmi wanda yake yana kiran sunansa musulmi ya zamto yana tsaftace jikinsa. Amma wani sai ga in ya wuce yanayin sai an yi wajen mintuna kafin wajen ya dawo daidai, saboda wari, baya sa turare, baya aske jikinsa, wannan gashin da yake bari yana cunkushewa, yana daɗewa, baya kula da shi, sai ga ya canja yanayi mara daɗi. Wannan cutarwa ce a karan kansa shi wannan mai abin da ya bari da kuma al'ummar da zai shiga ko zai yi mu'amala tare da su ba tare da ya tsaftace jikinsa ba. To saboda haka yana daga cikin kamala da kyawun wannan addini na musulunci, sai ya ɗabi'antar da Allah maɗaukin sarki ya ɗabi'antar da bayansa akan wannan fitira, cewa lokaci bayan lokaci su dinga wannan tsaftace hamata su da aski wannan gashi. Don haka bai kamata ba ga wanda yake wannan ɗabi'a wacce take mara kyau, barin jikinsa da datti da rashin tsafta yakan cutar da wanda yake yana mu'amala da shi, tun daga ɓangaren iyalansa da 'ya'yansa da wanda za su yi sallah a masallaci tare da su. Saboda haka Musamman wasu, musamman matasa da ake zuwa bal, ake zuwa ƙwallo, to shi ma yana da kyau a tsara abin da yake wannan bal ɗin da za su yi, a rage lokacin, ya zamto za a yi ta kafin dab da, ma'ana kafin magariba, akwai interval kafin magariba wanda za su je gidajensu su yi wanka, su wanke jikinsu, su yi wanka, sannan su samu sallar magariba. To amma galibi sai ga sai an fara kiran sallar magariba ɗin ma suna can filin ana bal. Ina ya zo gida ya wanka, balatana ya alola, balatana ya sallar magariba, sai ga har sai bayan isha wani bai yi sallar magariba. To kaga sai haramci ya shiga ana. Yana da kyau masu bal wanda suke wasanni su gyara lokutan wasansu, ya zamto a fara da wuri a tashi da wuri, kada ya shiga haramci. Ya zamto ana shiga lokacin sallah, wanda yana daga cikin babban laifi alkaba'ir kamar yadda muka sani, mutum ya bari lokacin sallah ya fita yana ji yana gani, ba mantuwa ba, ba rashin lafiya ba, ba wani uzuri ba. Malamai, akwai malaman da suke ganin cewa in ka rama ma sallah ba za a karɓa ba, ɓata wa kanka lokaci kake. Da jinka, ma'ana kana ji kana gani da lafiyarka, ba mantuwa ba, ka bari lokacin sallah ya fita, ba abin da za ka iya biyan wannan sallah ɗin. To don haka wannan kuskure ne. Abin da muke magana a kansa shine wannan yanayi da 'yan bal wasu daga ciki, bayan an gama wannan motsa jiki, jiki ya canja, yanayi ya canja, wani haka zai shigo maka masallaci, duk masallaci ya kaure da wari, ba a je an yi wanka ba, ba a je an gyara jiki ba. To abin da ake kira a nan shine mutane a dinga tsaftace jiki, musamman su waɗannan bayan Allah, wani ba zai wankan ba ma, in ya dawo ɗin haka zai je ya canja wasu kayan ya zauna ba tare da ya wanka ba. Ga yanayin jikinsa baya tsaftace, baya gashin da yake jikinsa baya ragewa lokaci bayan lokaci. To kaga wannan baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci da fitira ta musulunci da Allah maɗaukin sarki ya ɗabi'antar da ɗan adam a kanta tun asali. Sannan ɗabi'a ta gaba shine wa halqul ana, aske gashin gaba. Wal muradu bil ana ash-sha'ru allazi yanbitu hawla dhakar kenan. Abinda ake nufi da ana shine gashin da yake fitowa a gefen wannan al'aura ta ɗan adam kenan. Fa aidan halquhu min sunanil fitra, ya ce wannan da yana daga cikin sunnoni na fitra, wannan aske wannan gashi. Wa baqa'u hadha sha'r aidan baqa'ul lil qazara, ya ce barin wannan gashi ba tare da aske shi ba shi ma yana daga cikin abin da yake wanzar da datti a jikin mutum, domin waje ne wanda yake a rufe, musamman waɗannan ɓangare da hamata ɗin da abin da yake na al'aura ɗin, wajaje ne wanda yana da buƙatar a dinga tsaftace su, ana aske su lokaci bayan lokaci. Idan ba a kula da su sukan iya bayarwa ga yanayi mara daɗi ga shi wannan bawan Allah da yake bari baya tsaftacewa. Wa baqa'un aidan lil diraihatil khabitha almutina, mala yake cewa sannan barin irin wannan gashi yakan iya kaiwa ga a samu yanayi na wari mara daɗi da kuma yanayi wanda yake alkhabisa, mummunan abu da yake fita a tare da shi na wari. Fa izalatuhu nazafatun wa taharatun wa naqa'un, mala yake cewa aske irin wannan gashi na al'aura tsafta ne, tsaftata ne, sannan kuma yana daga cikin kamala da abubuwa masu kyau wanda musulunci ya kira a kansu. Wa haza mimma fatara Allahu tabaraka wa ta'ala ibadahu alai, kuma shi ma wannan yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗabi'antar da bayansa a kai. Wa jami'u hazihi taqlimul azafir wa nitfil ibti wa halqul ana, kullu zalika mimma yanbaghi alal muslimi an yata'ahadahu kullu arba'ina. Yace dukkanin waɗannan abubuwa da aka ambata, tun daga yanke farce da wannan aski gashin hambata da aske gashin gaba, ya ce duk waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da ya kamata ga musulmi ya dinga lura da su kowanne kwana 40, kada ya wuce kwana 40 bai yi waɗannan abubuwa ba. Ya qumu bi hazihi nazafa wa bi hadha tatahhur allazi da'a ilaihi al-islam, ya tsaya wajen aikata wannan tsarki, wajen wannan tsafta da tsarki wanda musulunci ya kira zuwa gare shi. Wa rukiza ya fil fitra, sannan kuma aka tabbatar da shi a cikin fitrar ɗan adam. Waɗannan abubuwa guda 10 daga cikin fitra da ake magana cikin wani hadisi, Mun faɗa a baya cewa yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam da Allah yake ɗabi'antar da ɗan adam a kansa, cewa ko da musulunci bai zo ya ce ka yi waɗannan abubuwa ba, a hankalci a ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, ɗan adam zai yi wannan. Kaga ashe wanda baya yi ya fita daga cikin fitrar da Allah ya ɗabi'antar da shi a kai, saboda ɗabi'a ce mai kyau, abu ne mai kyau wanda dama ya kamata ka yi hakan, ko da an ce ka yi ko da ba a ce ba. Sannan yake cewa fidira ta gaba, wanti qasul ma, yani al-istinja, yin tsarki da ruwa. Wannan shi ma yana daga cikin fitira, shine fitira ta gaba wacce za mu magana akan ta. Yin tsarki da ruwa shi ma yana daga cikin fitirar da aka ɗabi'antar da ɗan adam akan ta. Wanti qasul ma wa bayyanahu qala, sai ce yani al-istinja. Wal istinja'u huwa tanzifu sabilaini ba'da qada'il insan, ba'da qada'il insanu hajatahu, tanzifu zalika bil ma'i daharatun lil mawdi'. Yace abin da ake nufi da istinja'i, kamar yadda mun karanta da yawa a cikin ɓangaren abin da ya shafi fiqhu, akwai istijmar, akwai istinja. Aka ce istijmar shine amfani da duwatsu wajen tsaftace abin da ya fita daga ƙofofin nan na jikin ɗan adam, gaba da baya kenan, abin da yake fita na datti, ka yi amfani da dutse, musamman ɓangaren a shi fitsari da ake magana, shine wanda zai fi tsaftata da wannan dutse ɗin. Amma bayan gida, musamman na galibi na yanzu, ana ciye-ciye ba kamar mutanen da ba, sukan abubuwan da suke ci ba shi da wani yawa, dabino ne za a ci guda ɗaya guda biyu, abin da za su fita na bayan gidan bai kai ya kawo ba. In suka sa dutse da wani abu sai ga ya tsaftace musu ba tare da an samu wani abu mara daɗi a tare da su ba. To amma yanzu amfani da ruwan shi ya fi, ba wai dan wancan ɗin bai inganta ba, ba wai dan wancan baya iya ɗauke wannan ɗin ba. Kamar yadda muka yi bayani a baya, kowanne aka yi yana ɗaukar a matsayin kowanne. Idan kai amfani da dutse ka je kai tsarki, kai fitsari, kai amfani da dutse, to za ka iya zuwa kai alwala kai sallah da wannan, ko da ba da ruwa kai ba. Kowanne yana iya ɗaukar matsayin kowanne, babu bambanci a tsakaninsu. To wannan shine ake magana cewa a tsarki da ruwa yana daga cikin tsaftace abin da yake fita bayan mutum ya gama biyan buƙatarsa, abin da ya fita daga gabansa ko bayansa, ta hanyar tsaftace hakan da ruwa. Tsaftace tsarkakewa ne ga wannan wajen da najasar ta fita, ko dai gabansa ko bayansa, to sai amfani da ruwa ya wanke jikinsa. Wa hadhihi tahara la budda minha ghaslu sabilaini bil ma'i aqibal istinja. Yace irin wannan tsarki babu makawa daga gare shi face sai an wanke wannan kafofi guda biyu da suke fitar da datti, a wanke su, a tsaftace su da ruwa bayan an yi wannan abin da ya gabata, ma'ana abin da ya gabata na fitsari ko bayan gida. Wal muradu minha izalatul athari allazi yanbaghi ko allazi yabqa fi sabilaini. Yace abin da ake nufi da al-istinja shine kawar da gurbin inda wannan dattin ya fita, wanda yake wanzar da wannan datti da yake fita daga cikin kafofi na jikin ɗan adam guda biyu, gaba da baya. Aw fi ahadihima inda wujudil kharij min as-sabilaini, ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa yayin da wasu abubuwa suka fita, aka samu wannan abun ya fita daga cikin ƙofofin guda biyu, to shine sai mutum ya yi amfani da ruwa. Kaga shi musulunci ya zo da tsafta. Shi kafiri abin tausayi, in ya irin waɗannan abubuwa galibinsu ba sa wankewa, sai dai kawai ya kaɗe ya tafiyarsa. Ya yi bayan gida, ya yi fitsari, ba zai wanke ba, baya tsarki, su ba sa tsarki. To sai ga yanayinsu koyaushe ba kyau, yanayi mara daɗi, baya da janabar da take jikinsa tunda ba wanka suke na tsarki ba. To sai ga kafiri duk wankan da zai baya daina wari, saboda warin da yake jikinsa, baya tsarki, baya wanka, wanka na musulunci. Saboda haka sai musulunci ya koya musulmi tsaftace jikinsa. To idan musulmin ya zamto musulmi ne wanda yake mai kula da jikinsa, za a ga koyaushe a tare da shi akwai tsafta, ba a cutuwa tare da shi, Musamman an zo zama waje, ma'ana za a zauna waje ɗaya da shi. Kaga shi ba ɗabi'a ce ta musulmai ba a ce an zo taro an haɗu wajen ya canja yanayi, wajen ba daɗi, saboda wasu ba sa tsaftace jikinsu, wasu ba sa wanka, wasu ba sa tsafta. To kaga ashe sun ɗauki wata ɗabi'a can ba ta musulunci ba. Musulunci tsafta yake koyarwa. Duk wanda yake barin jikinsa da dauɗa da datti, to wannan fa wata sifa ce, wani abu ne daga cikin sifofi na kafirai. Ba wai an ce ya kafirta ba ne, a'a, wasu ɗabi'u na kafirai ya ɗauka wanda a matsayinsa na musulmi bai kamata a ce ya yi hakan ba. Musulunci ba haka ya koyar da shi ba. Saboda haka sai ya ce abin da ake nufi a nan fala yalzimu, a bayan an yi magana akan cewa ya tsabtace abin da yake fita daga cikinsa daga wannan kafofi guda biyu, sai ce wal muradu minha izalatul athar allazi yabqa fi sabilaini aw fi ahadihima inda wujudil kharij min as-sabilaini. Sai ce amma idza lam yakun hunaka kharijan min as-sabilaini, amma idan ya zamto babu abin da ya fita daga cikin kafofin nan guda biyu na dan adam, ba a samu wani abu ya fita ba, fala yalzimul insan a inda tadahurihi ay yastanjiya wa innamal istinja'u muta'allaqu bi husulil khariji. Yace to idan ba a samu wani abu ya fita daga cikin kafofin nan guda biyu ba, baya zamtowa an lizimta dan adam a ce dole sai ya tsarki, domin tsarki yana ana lizimta dan adam yin tsarki ne idan wani abu ya fita daga cikin wannan kafofi guda biyu. To kaga ashe kuskuren wasu mutanen ko rashin fahimta cewa wani in zai alula, in dai zai alula sai ya tsarki, ko ya fitsari ko bai yi fitsari ba, ko ya bayan gida ko bai yi bayan gida ba, shi yana ganin cewa ai an ce ai tsarki, in dai zai alula sai ya shiga ban ɗaki ya tsarki. To kaga wannan ba haka ba ne. In dai baka yi fitsari ba, baka yi bayan gida ba, ba a buƙata a ce sai ka yi tsarki in za ka yi alula, in dai ba wani abu ne ya fita daga cikin kafofin nan guda biyu ba. To in za ka yi alula, kawai alula za ka yi, ba sai ka sake yin tsarki ba. Kada ka lizumta kanka ka ce duk sallah sai ka yi tsarki, duk sallah sai ka yi tsarki. Wannan akwai wahalar da kai, sannan kuma akwai rashin fahimtar abin da yake na musulunci. To shi yasa aka ce ba a lizumta ɗan adam yin tsarki idan wani abu bai fita daga cikin wannan kafofi guda biyu ba. Bai za kana sama kharij min as-sabilaini aw min ahadihima fa innal istinja'u wajibun. Yace to amma idan aka samu wani abu ya fita daga cikin wannan kafa guda biyu, to wannan a wannan lokaci tsarki ya zama to wajibi. Dole ne mutum ya yi tsarki, musamman idan zai yi sallah kenan. Dole a tsaftace jiki, a yi tsarki, a yi alula. Sannan kuma a nan wasu daga cikin matasa da wasu mutanen suna yin al'amarin da yake bai kamata ba. Wani sai ya ga ya yi fitsari baya yin tsarki, sai dai ya tashi kawai ya kaɗe ya tashi ya tafi, ko dutsen ma ba zai sa ya tsarki da shi ba. Al-istinja, al-istijmar. Bayan yi magana akan al-istinja, tsarki da ruwa, ko kuma al-istijmar, tsarki da dutse, to wani haka zai fitsarin ya tashi ba zai tsarki ba. Musamman wasu yara matasa sukan yi haka. Kaga ashe ba ɗabi'a ce ta ɗan adam ba. Ka yi fitsari ka tashi ba ka yi tsarki ba, to wannan ragowar fitsarin da yake jikinka ka mai da shi ka sa a tufafinka, a kayanka, kuma nan gaba ka zo ka ce za ka yi sallah da wani bayan da najasar da ka sa wa jikinka. To yana da kyau a kiyaye wannan. In dai wani abu ya fita daga cikin ɗan adam, daga kafofin nan guda biyu, to ya kamata ya yi tsarki ko da ba sallah zai yi ba. Balantana kuma a ce in sallah zai yi, kaga wannan wajibi ne, dole sai yi tsarki, domin ba a karɓar alolar kanta da sallar sai da tsarki. Qala rawi wa nasitu al-ashir illa an takuna al-madmada. Marwayacin wannan hadisi yake cewa na manta ɗabi'a ta 10, amma zai iya kasancewa shine kurkurar baki daga cikin cikon wannan abubuwa guda 10 daga cikin fitra. Summa zakara al-khaslatu al-ashira min kisal al-fitra wa hiya al-madmada, wal madmadatu taharatu lil fam wa hiya tanziful istinshaq wa hiya nazirul istinshaq. Yake cewa sannan aka ambaci fitra ta 10 daga cikin ɗabi'u na fitra ɗin nan, to wannan ita ce ta 10, wanda shine kurkure baki. Kurkuren baki tsarkakewa ne ga baki, tsaftacewa ne ga baki, sannan kuma ya zamto Kamar kishiya ne ko kuma abin da yake yayi kamanceceniya da shaƙa ruwa. Bayan an shaƙa ruwa an face, bayan mun yi magana akan wannan hadisin ma yi magana, to kuma wanda yake tare da wannan shine kurkure baki, a zuba ruwa a kurkure a baki. Saboda haka kaga wannan sai ya zo dama musulunci ya zo maka da tsafta ko shine aka zo daga watannin baya ko shekara da ta wuce, aka zo aka ce to corona, ku dinga wanke hannayenku, kuna kaza kuna kaza. Dama musulunci ya zo maka da wannan ko kai musulmi ba a buƙata a ce sai ka wanke hannunka. Dama kullum kana cikin wanke hannu, da safe ka tashi addini ya ce kar ka fara komai sai ka wanke hannunka so uku. Kan ma ka fara sa shi a cikin ƙwarya ko wani botiki da za ka yi wanka, sai ka tuntsuro ka wanke hannunka so uku. Domin me bai san ɗan adam bai san aina ba ta yadda ba, idan ɗan adam hannunsa ya kwana, sai aka ce kar ka fara tsumbula hannunka a cikin ƙwaryar da take buɗaɗɗiya ko abin da za ka yi wanka, sai ka tuntsuro ka wanke shi so uku. Daga nan sai ka ci gaba da alwala ce ko wanka ne. Kaga ashe musulunci kana tashi daga bacci tsafta ya koya ma wanke hannunka. Sannan manzo Allah sallallahu ya fara tashi abin da yake aswaki, yana wanke bakinsa yana to daga nan aka samu wannan wanke baki. Kaga ashe ya kamata ashe ɗabi'a ce ta ɗan adam dama, sannan kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin tsafta. Daga nan sai aka ce bayan ka yi aswaki ko ka wanke bakinka da duk abin da zaka wanke, sai ka yi alwala bayan ka je ka yi tsarki kenan, shine na farko. Daga nan sai aka ce tafi masallaci ka yi sallah, duk wasu gaban da suke jikinka za su warware. Baya da shedan ya maka kulli ɗin nan guda uku lokacin da ka kwanta bacci, idan aka yi sa'a kai addu'a lokacin da ka tashi, addu'a tashi daga bacci, sai kulli ɗaya ya kwanci. Idan ka je ka yi tsarki kai alula, sai kulli na biyu ya kwanci. In ka je ka tafi masallaci kai sallah, sai kullin ya kwanci gaba ɗaya. Sai a waye gari a wannan rana kana cikin nishaɗi da kwanciyar hankali da jin daɗi, ko da baka da komai, saboda tsarin musulunci. Ba damuwa, ba baƙin ciki, ba tashin hankali a tare da kai, kullum hankalinka a kwance saboda tsarin musulunci da kake bi. To wannan shine abin da ake magana akan cewa kurkure baki yana tafiya da shaƙa ruwa. Wa qad mara ma'ana wal madmada taharatul lil fam wa tanziful lahu. Yace hakika abu ya riga ya gabata, bayani ya gabata a tare da mu cewa kurkure baki tsarkakewa ne ga baki, sannan kuma tsafta ce a gare shi shi wannan baki. Walaysatil madmadatu min al mustahabbat. Yace wannan kurkurar baki ba wai yana daga cikin mustahabbi ba ne, bal hiya faridatun min fara'idil wudu, farilla ce daga cikin farillan alwala. Wala yatimmu wudu illa biha, alwala ba ta cika sai da ita. Fahaza ya ce fahazi asharatu kisal mubaraka. Yace waɗannan su ne fa wasu ɗabi'u guda 10 wanda suke masu albarka. Fiha nazafatul insan fi zahirihi. Yace a cikin waɗannan ɗabi'u guda 10 da aka faɗa a wannan hadisi, tsarki ne ga ɗan adam a zahirinsa. Wa fiha naqa'un li badanihi wa tibul lirahatihi. Yace a cikin waɗannan ɗabi'u guda 10 akwai tsarkakewa da tsaftacewa ga jikin ɗan adam, da kuma tsarkake wannan abu da zai fita daga cikinsa, yanayi ra'iha kenan, ko dai ya zamto ra'iha kabisa ko mutuna, ya zamto wari yana fita a tare da ɗan adam ko ƙanshi. To shi da aka ce za a tsaftace jikin mutum na zahirinsa a zahirinsa, domin a dinga samun yanayi mai daɗi yana fita daga cikinsa. Allah maɗaukin sarki da kansa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya baka fatahir, tufafinka ka tsaftace su. Domin me? Tsafta ɗin kala biyu ce, ɗahara ɗin kala biyu ce, ɗaharatul badan wa ɗaharatul qalb, ɗaharatul zahira wa ɗaharatul batina. Tsarki na zahiri da tsarki na baɗini. Tsarki na baɗini shine mutum ya tsarkake zuciyarsa daga shirka da saɓo da abubuwa ɗabi'u marasa kyau. To sai a ce wannan baɗinin mutum ya tsarkaka, ya yi tsarki na baɗini. Tsarki na zahiri shine mutum ya tsarkake zahirin jikinsa gaba ɗaya ya zamto cikin tsafta da yanayi mai kyau. To a nan shine abin da ake magana wa haza min kamali haza din al-mubarak.
Yace wannan yana daga cikin kamala ta wannan addini na musulunci mai albarka. Dinul Islam, addinin musulunci. Wa ni'matullahi alaina bi hadha din azima, falahu alhamdu awwalan wa akiran, wa lahu shukru zahiran wa batina. Malam yake cewa ni'imar da Allah ya a gare mu ta wannan addini na musulunci ni'ima ce mai girma. Godiya ta tabbata a gare shi a farko da ƙarshe. Godiya ta tabbata ga Allah a zahiri da baɗini, yanda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mu cikin musulmai. Dan adam ya kamata ya gode wa Allah akan ni'imar musulunci. Kullum abin da ake faɗa kenan. Wannan ni'ima ta musulunci babban ni'ima ce. Ko iya wannan ka waye gari a ce kai musulmi ne, Allah ya ƙaddara, Allah ya zaɓe ka, kana cikin musulmai masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban ni'ima ce. Fatan da za ka yi shine Allah ya barka a wannan musulunci har ƙarshen rayuwarka. Ka cika a cikin wannan kalma, a cikin wannan da'ira ta musulunci, ka cika da kalmar shahada, to mutum ya samu rabauta duniya da lahira. Ya yi rayuwa mai kyau a cikin musulunci, cikin tsari, domin duk wanda ya zamto musulmi rayuwarsa tana cikin tsari. In dai har yana bin karantarwar wannan musulunci ɗin, to lallai za ka same shi cikin tsari da natsuwa, ba hargowa, ba rikicewa, ba fagwamniya. Saboda mai tsarin musulunci shine tsari. Tsarin musulunci shine kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma alkhairi da samun hutu ba tare da takura kai ba. Wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yasharha sudurana litamassuki, ma'ana litamassuki bi kisalil fitratil mubaraka. Yace muna roƙon sa shi Allah madaukin sarki ya yalwata kirazanmu da riko da waɗannan ɗabi'u wanda suke masu albarka. Wa bi jami'i kisalid din, sannan Allah madaukin sarki ka taimake mu wajen riko da dukkanin ɗabi'u na musulunci. Wa an yasrifa anna alfitan ma zahara minha wa ma batan, sannan Allah madaukin sarki ka juyar da dukkanin fitintunu daga gare mu wanda suka bayyana da wanda suka buya. Inna rabbi lasami'ud du'a wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Mala ya ce hakika Ubangiji na mai ji ne, mai jin addu'a ne. Allah kai salati da aminci ga annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi a wanda yake magana akan wasu kisal, wasu ɗabi'u na musulunci kusan guda 10 da muka fara karanta su tun wancan lokaci. Kaga ashe idan muka bi waɗannan abubuwa alkhairi ne, za mu samu zaman lafiya da alkhairi da abubuwa na wanda suke lafiya ma a lafiyarmu za mu samu zaman lafiya. Baya da abin da yake na zahirinmu, baya da abin da yake na mu'amalanmu. Idan ka zamto mai tsafta, duk inda za ka je sha'awa ka ake. Zai zamto ana so ka zo kusa da mutane, ana so a zauna a tattauna tare da kai, ana so a yi mu'amala da kai saboda tsaftarka, saboda mai kula da jikinka. Amma in ka zamto jikinka kana barinsa cikin datti, to mutane ba sa so ma ka doso su, ba sa so ka zo kusa da su saboda yanayin da suke shiga. Wani sai kansa ya buga, wani sai kansa ya juya saboda mai yanayin wani jikinsu da ya bari. Wani baya wanka sai ya sati nawa bai yi ba. Aka ce mafi karanci ga musulmi ya kamata a ce haƙƙi ne akan musulmi bayan kwana 7 ya wanka. Misali abin da aka faɗa a hadisin kenan. Mafi karanci haƙƙin da yake kan musulmi duk bayan kwana 7 ya wanka in zai je masallaci na juma'a. Kaga dama ya kamata a ce mutum yana yin wankan, ba ma yi duk satin ba, kullum yana da kyau a ce kana yi domin tsaftace jikinka da hai'arka, domin in kai ka kanka a karan kanka zaka ji daɗi, jikinka zaka ji daɗi ba tare da wani nauyi a jikinka ba. In baka wannan wanka ba zaka samu ƙarfi in kana tsaftace jikinka, kana irin waɗannan abubuwa da ƙarfin jiki da kuzari da komai. Shi yasa aka ce ka yanke farce, ka aske wannan gashi na kanka da na hammata da na al'aura da sauransu, a dinga bibiya ana askin su. To saboda haka sai a kula da wannan domin mutum ya zauna cikin tsafta da kuma yanayi mai kyau da yanayi wanda yake da an gan shi za a ce lallai wane yana cikin nutsuwa. To amma sai ga mutanenmu, musamman matasanmu, Domin yanayin da yake Turawa da Yahudawa suna amfani da matasa. Domin duk al'umma da aka ce matasa sun lalace, to al'umma ce wanda ƙarshenta ba zai kyau ba. Yayin da aka ce matasa sun lalace, sun ɗau hanya ɗabi'u marasa kyau wanda bai kamata ba, domin su ne gobe za su riƙe wannan al'umma ɗin. Don aka lalata rayuwarsu, wannan al'umma ta mutu, ta yi kwandem gaba ɗaya. Aka fito musu da wasu ɗabi'u wanda suke marasa kyau, za a ce to sai ga matashi ya bar gashi duguzuzzun a kansa. Ba a ce barin gashi a haramun ba ne, to amma wani baya gyara shi a ci kurkuɗe, ko ya askin banza gefe, ya aske gefe, ya bar gashin a tsakiyar kansa. Kuma abin da ake lura da shi, ana barin halal ko ana barin halal dan kunya, kamar yadda Hausa suke cewa. Akwai abubuwan da suke ɗabi'arka, mu'amalarka, ɗabi'ar da ka taso a cikin mutane a kanta ba sa yin wannan ɗin, ba wai dan haramun ba ne. Kamar yadda zan ba da misali guda ɗaya shine lokacin da aka kama manzo Allah na damo, aka kama naman sa, ya ce mu a garinmu ba a cin wannan, ku je ku ci ku in za ku iya, ba wai dan haramun ba ne. Sannan kuma misali na biyu, lokacin da aka kama manzo Allah wasu kadarawat a 'yan itatuwa wanda a cikinsu akwai irin a biƙal ɗin nan wanda suke da yanayi kaman misali ka ce yanzu lamsur kenan, kaga yana da wani ƙanshi haka kuɗin wani. To irin abubuwan da suke 'ya'yan itatuwa akwai ɗan canjin yanayi a tare da su, aka kawo manzo Allah, manzo Allah ya ce ba zai amfani da wannan ba, saboda me? Ni ina ganawa da waɗanda ba kwa ganawa da su, ba wai dan haram ba ne, mala'iku yana gana da mala'iku, baya so a ce ya ci wani a bakinsa ya canja yanayi, saboda haka sai ya ƙi cin wannan. To saboda haka gashi da ake magana, ka duba yanayin al'ummarka, yana daga cikin al'adarsu, yana daga cikin ɗabi'arsu barin wannan gashin. Kuma mai barin gashin wanda kallo ake masa? Mutum nagari ake masa kallo ko? To sai kai duba da wannan, ba wai dan haramun ba ne, ba ana magana cewa ba wai dan haramun ba ne. Sannan in zaka bar shi, ka gyara shi, ka tsaftace shi. Sannan kada mutum ya bar shi ma ɓangaren farcensa zaƙo-zaƙo ana ado da shi. Wannan baya daga cikin fitira ta musulunci, barin farce zaƙo-zaƙo, a yanke shi, a datse shi lokaci bayan lokaci. Sannan shi ma sauran gashi da yake jikin mutum an yi magana akan tsaftace su lokaci bayan lokaci. To wannan fa shine musulunci, abin da musulunci yake karantarwa. Yana ma'ana musulunci yana karantar da tsari da kuma abubuwa wanda idan za a bi su al'umma za ta zauna lafiya, za a samu alkhairi, za a samu zaman lafiya, za a samu abubuwa masu kyau a tare da mutane, hatta lafiyarsu, yanayin cututtuka da abubuwa na zamani da ake fama da su, larure-larure na zamani. Idan aka kiyaye ƙa'idoji na musulunci da abubuwan da yake musulunci ya yi kira, to al'umma za ta zauna lafiya. Waɗannan larure-larure, ma'ana larure-larure da ake fama da su za su yi ƙaranci insha Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka ganar da mu, Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara halayenmu. Allah maɗaukin sarki ka ji kan waɗanda suka mutu, idan musulmai ne, dukkan musulmai da suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.